Wanda suka ce a tura daidaito ga Allah, su suna ganin in an ce ya daidaita an mai wuri, kenan yana sama. Su kuma ba su yadda yana sama ba, sai da ce yana ko'ina. Kuskure na biyu da suka fada, da kuskure suka tura daidai, sai suka ƙara tabbatar da kuskure na biyu. Don haka dole mu yadda cewa Allah ya daidaita kan arshi duk sanda ya zo da ala, wato yana nufin in dai ya zo da wannan ala a irin wannan wuri, yana nufin cewa wartafa, ala wartafa, ya ɗaukaka, ya ɗaga sama. Kaman kuma inda Allah yake cewa litastawu ala zuhurihi, tastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan bayan shi, dan ku daidaita akan bayan shi. Wato in ana magana ku daidaita a abu, za a yi amfani da ala, yana nufin daidaito, yadda mu muke zama mu daidaita mu ga 'yan adam. Amma Allah ya yake daidaito shine al-Imam Malik ya ba mu amsa mai kyau a nan. Lokacin da wani ya shigo ya same shi yana karatu, ya ce kuna cewa Allah ya daidaita a kan al'arshi, to muna so mu san yaya ya daidaita, don shi yana inkarin daidaita. Don haka sai ya wurga ma al-Imam Malik wannan tambayan, wai ya daidaiton yake? Al-Imam Malik bai ji daɗin wannan tambayan ba, ya yi fushi, ya ce mishi alistiwa ma'alumun amma wal kaif majhulun. Istiwa'i sananne ne, kowa ya san daidaito, amma yaya Allah ya daidaita? A gishingide, a zaune, a kwance, yaya daidaita, yaya din ba wanda ya sani. Me yasa ba wanda ya sani? Saboda bai faɗa mana ba. Kuma ba a yin ƙiyasi a gano wani abu na siffan Allah, dole sai in shi ne ya faɗa ko annabin shi ne ya faɗa. To tunda bai faɗa ba, ba wanda ya sani. Sai al-Imam Malik ya ce wal kayfu majhul, yaya Allah ya daidaita wannan ba wanda ya sani. Har ya fushi ya ce wannan mai tambayan dan bid'a ne, a fita da shi. Kun ga Imam Malik yana fushi idan dan bid'a ya zo yana so ya kawo shubuha a cikin wurin karatun shi. Haka ake son Ahlus sunna kuma su tsaya akan addini na asali, kar su bari wato a shigo da waɗansu bakin abubuwa, sai abin da ya tabbata tun a musuluncin musulmin farko kawai. To wannan shine wuri na biyu. Sai wuri na uku kuma, wataratan takunu bi ma'ana qasd. Wani lokaci kuma istiwa'i na nufin ma'anan nufi, nufi. Kama idza uddiyat bi ila, kamar idan aka kawo uddiyat bi ila, aka kawo ta da ila, kama fi hadhihi al-aya, ayan da muke kai yanzu ɗin nan ta zo da ila. Sun mastawa, sai aka ce ila sama'i, ila sama'i, bata zo da ala ba a nan, bata zo babu ala ba. To in ta zo a irin wannan guri, me ma'anan da take ɗauka? Ai lamma khalaqa ta'ala al-ard, lokacin da Allah ya halicci duniyan nan, asada ila khalqi as-samawat fasawwahunna sab'a samawat, sai ya nufin ya halicci kuma sammai guda bakwai, sai ya daidaita su guda bakwai ne su sammai. A nan wurin ya ɗauki ma'anan ƙasdu, nufi, bayan da ya halicci ƙasa sai kuma ya yi himman ya kuma halicci sama. Shine ma'anan sun mastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawati. A nan mun gane yadda istiwa'i ke zuwa wuri uku, ko dai ya zo babu komai ya tsaya kawai, wannan ana nufin cika da kammala, ko kuma ya zo da ma'anan ala, yana nufin ɗaukaka da ɗagawa sama, ko kuma ya zo da ila, in ya zo da ila a nan kuma yana nufin cewa asudu nufi, ya yi nufin kaza. Don haka bayan da Allah ya gama yin duniya sai ya nufin kuma ya sama, shine istiwa'i a nan wurin. Istiwa'i a nan yana nufin sai ya nufin kuma ya yi sammai ɗin nan guda bakwai.
Fa khalaqaha wa ahkamaha wa atqanaha, sai Allah ya halice ta, ya kyautata halittanta, wato sama ta yi kyau, ta yi kyau, babu wani wuri da zaka gani na aibi kamar da muka ji a baya. Sai sun marji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasi'a wa huwa hasir. Ka sake duba sama, ka sake hal tara min futur, zaka ga wani wuri da ya yage, ko ga wani wuri da bai kyautu ba, bai yi kyau ba, ko iska ta lalata shi. Allah ya ce za ka yi ta komawa da gari, ka sauke, ka gaji, ka ƙara ɗagawa, ka gaji, kana mai gajiya da asara, amma ba za ka ga wannan abun ba. Allah shi ne wanda yake ahsanul khaliqin, shi ne mafi kyawun masu halitta, ya kyautata halittar sama, don haka babu wani aibi da za a gani. To haka nan ya gyara sama, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi akan komai da komai masani ne. Duk abin da ake itikadi da abin da ake aikatawa shi masani ne. Fa ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, matattu ya san me ke faruwa cikin kaburburansu. Shuka, in ka shuka ka rufe abu, ya san me ke faruwa da wannan ƙwayan, yaushe za ta fito, duk ya sani. Hatta ganye da yake fadowa, ko ratsabin wala yabisin, dukka ko ɗanyen ganye a daji, duk yana yawan dajin duniya na kowace ƙasa, na kowane yanki, da ɗanyen ganye da busasshe bai fadowa ƙasa face da izinin shi, ya sani. Ilimin Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ilimin shi ya kewaye komai da komai. Don haka da wannan zaka fahimci da ya ce ma Musa da Harun, inni ma'akuma asma'u wa ara, ku tafi ina tare da ku, ina ji ina gani. Zai zaka fahimci wato shi Allah ilimin shi yana tare da kowa da ilimin shi, amma zatin shi fa, shi Allah da kan shi fa ya daidaita akan al'arshi a can sama. Al-kursi nan ne mawdi' qadamai na Allah, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito mana. Wuraren ajiye ƙafafuwan Allah biyu kenan, shine kursi. Kuma aka ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyun Allah ta kewaye dukkanin sammai da ƙasa, kursiyun kanta dukkanin sama, to akwai kuma kursi a samansu. Saƙafin duniya kakkaf na kowace halitta shine al'arshi. Saƙaf shine roof, shine wannan da muke gani a saman nan da yake rufe ɗaki. To na gaba ɗaya duniya da lahira na to halittun Allah, saƙaf ɗin shi shine al'arshi. Al'arshin Allah ya rufe ko'ina, babu wani abu kuma saman al'arshi. Allah shine ya daidaita kan al'arshi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Waɗanda suka yahmiluna al'arsh yusabbihunahu, su mala'iku suna riƙe da al'arshin Allah madaukakin sarki. Su ne Allah ya sa halittarsu, ya halicce su ne musamman domin su zamo suna riƙe al'arshi kawai, ba sa komai sai ma Allah tasbihi. Tasbihi kawai ake a wurin. Don haka in kama Allah tasbihi amfaninka ne. Allah yana da masu mai tasbihi. Don haka kai daɗinka ne ma kaga ka siffantu da wata siffa ta mala'iku, ka shiga cikin jerinsu. Don haka mu yawaita ma Allah madaukakin sarki tasbihi, yana son tasbihi. Yau Juma'a ana son mu yawaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ya daɗin tsira akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya shi. Mu yawaita, ya ce ana bujiro min da salatu. Ka mutu ka rube, ya za a yi ka ji salatin? Ya ce ina, Allah ya haramta ba ƙasa ta ci jikin annabawa. Annabawa ba sa rubewa. Ana bujiro ma da annabi salatin da muka yi shi. Don haka mai yawaita, yana daga cikin laduban yau yi ma annabi salati da karanta suratul kahfi. Wannan sunna ce ingantacciya ta koya mana wannan. Sannan yanzu da muke bayan la'asar ɗin nan, insha Allah za mu dace da wata sa'a wacce duk bawa bai tsayawa yana roƙon Allah cikin tafaci sai Allah ya karɓa.
Agalabin malamai sun tafi akan bayan la'asar. Yau Juma'a bayan la'asar, wannan lokaci ne na addu'a. Duk bukatocinka ka yawaita faɗinsu yanzu kafin rana ta faɗi. Ka yawaita faɗinsu, kai shimfiɗa da yi ma Allah yabo da yi ma manzon Allah salati, sannan sai ka faɗi bukatarka. Kuma addu'a da babu shakku, Allah baya karɓan addu'an mai shakku, haka ya faɗa a hadisin Abu Dawud. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yadda da sakankancewa an karɓa mu. Wa'lamu anna Allah, ku sani lallai shi Allah madaukakin sarki baya karɓan addu'a na zuciya aka siffanta ta da lahin. Duk wata zuciya rafkananniya ba karɓan addu'arta. Don haka kana mai yaƙini za ka roƙi Allah, tabbas ne Allah zai karɓa maka da izinin shi. Ya ce maka ka roƙa zai baka. Ku roƙe ni astajib lakum. Don haka kar ku yi shakku, balle kuma ka dace da wannan sa'a ɗin. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Mafi girma ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu abu mai kyau a duniya, a lahira ma ka ba mu abu mai kyau, sannan ka tsare mu daga azaban wuta. Ya karɓa maka wannan, an gama maka komai. Kuma Annabi sallama ya iya faɗin addu'o'i dunkulallu masu ma'ana. Duk abin da kake ciki za ka samu Annabi sallama ya koya maka yadda za ka yi addu'a ciki. To wannan muna bayani ne akan girman al'arshi. Ita ce ƙarshen halittu, dukkan wata halitta ta duniya saman ta gaba ɗaya da ya rufe ta shine al'arshi. Sannan kursi kafin al'arshi, nan ne wurin aje ƙafafuwa biyu na Allah madaukakin sarki. Haka ya tabbata a hadisi sunna sahiha wanda Ibn Abbas ya rawaito. Nan ne mawdi'u qadamai, wurin aje ƙafafuwa biyu na Allah. Mulkin Allah ya tabbata, ya ɗaukaka, tsarki ya tabbata gare shi. Kuma da hakan ya ce zai sa mu gan shi a aljanna. Allah ka sa mu cikin mutanen aljanna. In muka ga Allah saboda kyawun shi, shine mahallacin kyau dama. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne, yana son kyakkyawan abu da tsafta da abu mai kyau. Lokacin da wani ya ce ka yi wa'azi zukatanmu sun razana, to amma kuma mu muna so mu sa riga mai kyau, takalmi mai kyau. Sai Annabi sassan ya ce ba a hana ku wannan ba, ai Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau, babu laifi wannan. Man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Wa ya haramta adan Allah wanda ya halitta ya sa a tsakanin bayi? Ku yi adan ku, wannan ba laifi ba ne, amma ba a cikin zuciyanku ba. Kar ku zamar da shi a cikin zuci, ku bar shi kawai a mu'amala, kar ya zamo kun ta'allaku da wannan. To girman Allah ya ɗaukaka, yana kan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi. Sannan ya halicci sama gaba ɗaya, a hakan ya san duk abin da yake fitowa daga ƙasa da abin da yake shiga. Wa ma yanzilu minas sama'i, da duk abin da yake sauka, kowane ruwa da yake ɗiga, Allah yana da masaniya akan kowane ɗigo ɗaya. Adadin ruwan da zai sauka Allah ya sani, adadin ɗigo da zai sauka, ko gram nawa na ruwa zai sauka a gari kaza ko a wuri kaza, duk ya sani. Ba abin da yake faruwa ba da ilimin shi ba. To ko kwamfuta ta isa ta gaskata mana wannan ai, za ta iya yi maka lissafin duk abin da ya gudana, adadi kaza kaza ya faru so kaza, da za ta baka. To Allah shi ya halicci mutum, wanda mutum ya tsaya ya kera wannan kwamfutar, wanda ya halicci ƙwaƙwalwan wanda zai iya zama ya haɗa ƙwaƙwalwan kwamfuta, ai duk abin da zai yi kuwa abu ne wanda mai yiwuwa. Ko yin sama kawai ya ishe mu aya, yin ƙasa ya isa aya. Kai wani tunani za a barka kai tunanin nazarin wannan ƙasa, me da me ya haɗu ya ba da ƙasa? A bakka da wannan tunanin kawai, me da me ya haɗu ya ba da ƙasa ya ishe ka tunani.